Sa'ad ɗan Abi Waqqas ya ce, ice fa in ana gaban annabi kalma uku ce take tashi kawai. Ko dai mu ji an ce labbaika wasu adaika ya Rasulallah, ko kuma mu ji an ce fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, ko kuma mu ji an ce Allahu wa rasuluhu alam. Ice wannan ita ce kalmar da take tashi muna zaune gaban manzon Allah. Kowa kansa yana ƙasa kawai daga an magana sai dai ku ji muna fidaka abi wa ummi ya Rasulallah. Shi Sa'ad dan Abi Waqqas zan da wacce kisa. Sa'ad dan Abi Waqqas yake cewa ni kuma ni ne na rabauta da kalmar fidaka abi wa ummi. Ice ni a yaƙin Uhudu da yaƙi ya rincaɓe na juya na ga shugaba na ce ya Rasulullahi yi mun izini zan yi harbi da kibiya. Sai manzo Allah ya ce ne maka izini. Da ya ja ta kibiyar zai harba a ransa kawai sai ice Allah ka saki wannan kibiyar akan maƙiyinka da maƙiyin annabinka. Ice na rantse da ubangijin Ka'aba a zuciyata ne magana. Ice amma kawai sai na ji manzon Allah yana cewa Allah ka amsa addu'ar Sa'adu ka daidaita abin harbinsa. Nabiyun yara ma la yaran nasa haulahu kenan. Eh, yana faɗe ku ba kwa ganin abin da ku yake gane muku. Haka annabi Muhammad yake. Yace wallahi in nau harba kibiyar aiki bi take yi. Ta kashe na farko ta fita ta je ta huda na biyu sannan ta faɗi. Yace ba ɗaya take kashewa ba. Yace bisa al'ada in na harba ɗaya za ta kashe. Yace amma saboda annabi ya ce Allah ka yi sai ta yi aiki biyu a lokaci guda. Da addu'ar annabi Muhammadu. Yace da ya ga abin da na yi na yi na yi kawai manzon Allah ya ce fidaka abi wa ummi ya Sa'adu. Sa'ad ya ce ban taba jin daɗi irin wannan a rayuwata ba. Kowa cewa manzon Allah yake fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, yau kuma ga annabi Muhammad yana ce bar fidaka abi wa ummi ya Sa'adu. Wannan sahabi sai na Zaidu in koma kansa Allah ya kare da gare saboda lokaci, duk da dai ina da minti 6 ina ta kallo. Saboda haka sai na Zaidu Allah ya kare da gare shi. Aka haɗu a gaban manzon Allah da mahaifansa sai aka sake maimaita maganar. Suka ce mun zo mu tafi da kai Zaidu, sai ya fashe da kuka. Aka ce Zaidu kukan me kake? Ya ce kuka nake yi yau ga wani ya zo yana so ya raba ni da annabi Muhammadu. Aka ce Zaidu baba da baba da kawu da waye su ne fa? Ya ce dukkaninsu ba na kallon su, shugaba nake kallo ni. Ai ya Rasulullahi in kana guri ido na baya ganin kowa. Sai manzo Allah ya ce to ku shaida daga yau Zaidu ya zama ɗana. Ku shaida daga yau Zaidu in na riga shi zai gaje ni, in ya riga ni zan gaje shi. Zaidu sai fashe da kuka. To ya samu canji mafi girman canji. Ba sai ka ajiye ko akan Annabi Muhammad ba, balle manzo Allah ya ce yau ni ne babanka. Kawai Zaidu ya ji daɗi sai ya fita yana yawo gari. Yana daga yau na dawo Zaidu ibn Muhammad. Na dawo Zaidu dan manzon Allah. Zaidu duk inda ya zaga ya ce sunana Zaidu dan manzon Allah. Sai Rabbul Izzati wal Jabarut ce a'a Zaidu, annabi fa nawa ne ba naka ba. Kana ta Zaidu naka Zaidu naka. Sai Allah ya ce ma kana Muhammadu na ba ahadin min rijalikum walakin Rasulullahi wa khatamun nabiyyin. Ya ce a Zaidu ka tsaya dai a Zaidunka, amma annabi Muhammadu nawa ne, Rasula ni nawa ne Zaidu. Wato wannan zai nuna ma kamar ka ce munafasa ko wata kalma mai kama da haka cewar wato tsakanin bayi da Rabbul Izzati kenan. Bayi suna namu ne, Allah yana kai aro na baku dai ku bi shi, amma nawa ne. Lokacin da manzo Allah ya kwana 50 ba a saukar da wahayi ba, ai haka akai. Mutanen Makka suka dinga, mutane suka dinga kuwa suna cewa Allah ya rabu da annaba, ai kwana 50 ko 40 ba wahayi. Allah ya ce wadduha, na rantse da Ubangiji, na rantse da lokacin hudowar rana, wallaili idza saja, na rantse da dare in ya faku. Kaga lokaci bi kenan, da haske da duhu. Ma wadda aka ya Rasulullahi, ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Yace ka gaya musu ba dai ni ne Ubangiji ba, to ban rabu da kai ba, ko ban ƙyale ka ba. Kowa ya faɗa ƙarya yake. Wannan nan yadda muke a tare ya Rasulullahi. Bayi na faɗe, rabbu na faɗe.
Bayi na ja, Rabbu yana cewa ku dai bi shi amma kayana ne. Muhammadu Abdullahi gaira mushabbahin bihi basharun marra mazalika sabbihi. Muhammadu lam ya'rifu gairu ilahihi yadiqu jami'ul kauna an haml kaunihi. Allah bai kamar Annabi Muhammad ba. Biyayya ga manzon Allah dole ce, san manzon Allah wajibi ne. Ka tsinci kanka cikin zirin masoya manzon Allah, Allah ya gabe maka komai. Allah ka mu da Annabi Muhammadu, Allah ka ƙara mana ƙaunar manzon Allah da haƙiƙa saboda Annabi Muhammadu, amin ya rabbal alamina. Halifa Allah ka ƙara masa karamar lahira saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wanda duk suke jagorantar wannan shiri tun daga kan halifa da ragowar 'yan uwa su Shehu Malam Anwar da duk wanda suke ba da gudunmuwa, Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah kowa ya zo nan da bukatarsa, Allah ka biya mana saboda alfarmar zaman nan. Allah duk mun zo da damuwa a nan, Allah ka yaye mana saboda alfarmar zaman nan, saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.